Masu mu, barkanmu da warhaka. A ci gaba dai da kawo muku labarai da suka danganci al'amura na yau da gobe wanda suka shafi harkar kuɗaɗe da kuma bankuna a wannan ƙasa tamu. Game dai da yadda bankuna suke ba da PTA, wato Personal Travelling Allowance, ga matafiya da kuma BTA, Business Travelling Allowance, CBN ya fitar da sanarwar cewar mutane su yi taka tsantsan su kula da karɓar PTA idan har ba tafiya za su yi ba. Saboda CBN ya yi maganar hukunta duk wanda aka kama da laifi na karɓar PTA kuma ba tafiya zai yi ba. Ƙarshe ma dai CBN yana so ya hana duk wanda aka kama, ya hana shi mu'amala da banki. Kowanne irin banki ne, ko Ecobank ne, ko GT Bank ne, ko Access Bank ne, in dai har an kama mutum da yin cuta akan harkar PTA da ake bai ma customers a bankuna, to CBN yana so ya dakatar da account ɗin shi, ya dakatar da BVN ɗin shi. Sannan kuma cancantar da za ka bi ko kuma matakan da ake so ka cika idan har kana so karɓi PTA a banki ba wani damuwa ba ne. In dai har ka san za ka yi tafiya, za ka je duk bankin da kake ajiya da visa ɗinka da kuma ticket ɗinka na tafiya da ranar dawowa duk a jikin wannan ticket ɗin naka da kuma international passport ɗinka. Sannan kuma me tafiyar taka ta kasance ba ta yi ƙasa da awa 5 ba. A ce tafiyar da za ka yi idan ka hau jirgi ta kai awa 5, to za ka samu wannan dala. Misali, idan za ka je Saudiyya, ka ga wannan tafiya tana tsakanin awa 4 zuwa awa 5 ne idan za ka je Saudiyya, ka cancanta ka karɓi wannan PTA. To sai ka auna ka ga cewar ƙasar da za ka je ta kai awa 5 ko ba ta kai ba. Za ka yi wannan lissafin. Sannan kuma idan ka zo, ka tabbatar da akwai kuɗi a cikin account ɗinka, domin za a amfani da account ɗinka ne na naira, ba sai kana da dollar account ba in za ka karɓi PTA. Ba a buƙatar dollar account ɗinka, kawai naira account ɗin ake buƙata. Za ka sa ita nairar a cikin wannan account ɗin naka, za a yi amfani da ita a cikin account ɗinka kuma a biya ka wannan dala. Kar ku manta dai amount ɗin da ake biya na PTA dala 4,000 ne. To za ka lissafa, misali kamar a GT Bank yana ba da dalar da kan abin da ya kama naira 412 zuwa 413 a kowace dala ƙwaya ɗaya. Sai ka buga naira 413 sau 4,000, abin da ya baka to shine kuɗin PTA ɗin da za a baka. Za ka sa a cikin account ɗin naka na naira kenan, a yi amfani da shi a canja a baka dala. Sannan kar ka manta, dole sai ka kai shekara 18 sannan ka cancanta ka samu wannan PTA ɗin. Sannan kuma CBN ya ce duk wani banki da ka je neman PTA, in dai har ka cancanta ba a baka ba, to za ka iya yin report, ma'ana za ka iya kai ƙara. To shi kenan dai, kar ku manta ku danna mana subscribe a channel ɗinmu mai albarka. Idan kuma kun yi subscribing tun a baya, muna so ku danna mana ƙararrawar sanarwa, ku danna like, kuma ku taimaka ku sharing videos ɗinmu, domin ganin hakan mu zai ba mu ƙwarin gwiwa tura maka wasu videos da suke da alaƙa da kuɗaɗe da kuma harka da bankuna na gida da waje. Mun gode. Kun saurari dai wannan ne daga tashar Gentleman Update. Muna godiya.